Zanna wai mu za mu yanke shawara, mu an malaman arewa. To ku an malaman arewa ku yi shawara, in kun kai shawara ku daɗe bakin mu kwana muna faɗi abin da mun ka sani.
Gaskiya.
Wasu ne malaman arewa tunda an biya ku ko? Malam, matsalolin rayuwar Najeriya, musamman mu arewa, sai dai Allah kawai, sai dai Allah kawai. Duk wanda an kaga ya haito zai taimaki arewa, ƙoƙari aka yi a dace shi. Don ya an kai abubuwa arewa ta zanna lahiya, cin amana da suka suna samun kuɗi, an yanke wasu hanyoyi.
Wato a karon kala dattijan nan komai ake yayi iyaka mata aka samu.
Oh, a yayi mana da wancan dattijon da ya wuce ba dubu uban tahiya, da wanga dattijon da abisa, duk suna nan suna ƙoƙarin abin da suka yi, sai dai wanda ya bayyana ku a gani. Ai da Bukhari ya mutu kun ga abin da ya bayyana ko? Ko ba ku ga ƙarancin da an kai muku ba? Kun taba ganin wani ɗan arewa wani shugaban ƙasa iri ne?
Sai a ɗauke wai siyasa in ba kai adalci.
Siyasa ta su waɗanda sun ka mutu, waɗannan da abisa ba siyasa ta zaɓe su mi da ba su yi ba. Siyasa ta su ma wa'ancan siyasa ta sun kai ta ƙiya walakanta shugabanninsu da sun ka mutu, su ma siyasa ta sun kai, tunda duk zaɓen na aka yi.
Siyasa wa.
Maciyata, kowane mutum wai tunani ya kai abin da zai sa aljihu ne.
Eh dama.
Babu ruwa ne da addini ne, babu ruwa ne da kuɗi ne, babu ruwa ne da addini, babu ruwa ne da mutunci ne. Mu roƙo muka ga Allah shi mana maganin duk wani mai mana zagon ƙasa. Allah shi mana magani ne ga addinin mu da sauran ƙasar mu gaba ɗaya. Ba rawar haka buhun gero 120,000 yake. Buhun masara kai ga kanan kai ni tambaya kace an sai 110,000 daɗin kowa. Nawa yake yanzu? Ɗazu wani ka faɗa min Kano 30,000, a'a, abi ga tanan kaso ga ta gabas ga Tambuwar. Dodoru 30,000 an kaso mai buhun masara da shekararra sabuwa 20,000. Kuma duk ba ku gode ba. Mina na.
A 10,000, 10,000 shekara sura aka sai. Kaso su 10,000 an kai da buhun rogo shekara. Ni na gani da ido na shekara 10,000.
To amma kuma duk da haka nan wai mutanen ga ba su rihe idon su bacin mai sauƙaƙa mana da sai ya gaɗe suka yi. To duk wanda ya sauƙaƙa mana Allah ya sauƙaƙa mai. Duk wanda ya sauƙaƙa mana Allah ya sauƙaƙa mai. Duk wanda ya taimaka mana Allah ya taimake shi. Kuma ku ci gaba da yin wannan addu'a, duk wanda ka taimaka mana Allah ya taimake shi. Kowane naka taimako mu Allah ya taimakai. Mu babu ruwanmu, ku can ku yi ta siyasa. Mu dai mai taimakon mu muka bai da kwa taimake mu Allah ya taimake shi.
Sauki ya taho ƙwarai da gaske, komai ya sauƙi.
Komi ya sauka. Wai shi a bakin cikin su kuma yanzu ba a son arewa. Can kwanaki sun yi zanga-zanga sun ka ce arewa abba a so, shi yasa abinci ya yi tsada. An kai su gane sun gaƙi. Kuma su manyan nan suna ka sai abincin ga su ɓoye.
Ƙwarai, ƙwarai.
Suna adda manyan sai to ko ina suna sai abincin ga suna ɓoyewa.
Allah ya ka sauƙi.
Allah ya ƙyale su sai da sun ka cika sito da haci. Sun ka sai buhun gero 80,000 80,000 sun ka tara. Allah ya ce to yanzu a sai 40,000 da
Allahu Akbar.
Talakawa su an mutane ne, shi Allah talakawa shi an mutane ne. A cikin hadisi Allah ya ce alfuqara wa iyali, talakawa iyali nana a cikin wani hadisi. To Allah ya taimaki iyali ne, Allah ka ƙara ma iyalin ka taimako. Allah ka ƙara ma iyalin ka taimako. Su kuma masu ajiya sun daɗe ba su yi hasara ba. Shekaran jiya wani na zaune na yana tare da shi, ni ga ya ɗauke waya ya tashi ya ƙara gaba, ni ce dattijo kaka an kai. Ya ce wallahi wani na ya sai masara ya aji. Shi na ce don Allah Alhaji ka to ka kwashe mai ita. Ya ce ka 40,000 take wa, sannan sadda ya ka magana. Ya ce ni dai ko nawa take, ni dai araba ni da ita. Ya yi ta jiran ɗan mugun abu, ya yi ta jiran abin nan wahala ya sai suwa. Sai Allah ya sauƙaƙa mana. To duk wanda ya taimaka mana wajen sauƙaƙawa ga Allah ya taimake shi. Kuma Allah shi mai maganin maƙiya ne. Allah shi mai maganin maƙiya ne.
Wayanda ka neman su tsananta mana dama ba sai mai addu'a ba, ba sai mai addu'a ba. Annabi ya ce duk wanda ya tsananta ma al'umma ta, Allah ya tsananta mai. Dama shi annabi haka ya faɗa. Wannan addu'a tun dore an kai ta shekara 1447 ita wannan addu'a. Saboda haka ku mai da hankalinku ga Allah, ku huskance shi, ku dibi abubuwan mutane da kyau, ku riƙe Allah da kyau. Ku bi hanya Allah ku kama mai. Ku bi hanya Allah ku kama mai. Ko masu neman su tsananta.